Mafi yawan 'yan tsagerun da ke addabar al'umma suke yi wa tsaro barazana ba jarumai ba ne, matsorata ne. Sun fi gizo-gizo rauni, sannan kuma sun fi dila tsoro. Sai dai kawai suna amfani da basira da iya magana ne wajen farauce zukatan wasu jaruman mutane su mayar da su karnukan farautar su da su suke amfani wajen aiwatar da ayyukan ta'addancinsu. Da yawa daga cikinsu sukan nuna kansu a duk lokacin da suka zo hannun jami'an tsaro. Ko za ku iya tunawa Muhammad Yusuf ya nuna nadamarsa a lokacin da ya je hannun jami'an tsaro? Tsoro mabayyani ya bayyana a kan fuskarsa, razani mai girma sun bayyana a alamomin da ke tattare da shi a wannan lokaci. Shi ma Zakzaky bai nuna wata bajinta ba lokacin da sojoji suka yi masa duka har aka kwashe shi a baro, ba wata bajinta ko wata jarumta da ya nuna. Balma yaran da yake amfani da su, su ne suka yunƙura, suka yi ƙoƙari suka ɗan mai da martani ga sojoji. Amma duk da haka jaruman sojojinmu sun murƙushe su, sun ga bayansu baki ɗaya. Shi ma Abubakar Shekau, duk da irin cika bakinsa da ɓamɓaminsa da barazanarsa, a lokacin da 'yan uwansa 'yan ta'adda suka kama shi, bai bari wani abu ya wakana a kansa na azabtarwa ba, saboda tsananin tsoro sai ya tadawa da kansa bam, ya gwammace ya mutu don kada a gana masa mugunyar azaba. Duk kuwa wanda ya kashe kansa kafin a yi masa wata azaba tabbas cikakken matsoraci ne. Kamar yadda Abdul Jabbar shi ma ya nuna irin nasa raunin da gajiyawar, domin lokacin da jami'an tsaro suka cafke shi a wannan lokacin ne ya fito ya yi bayanin cewa ya tuba, a gafarce shi har sau biyu, amma daga ƙarshe da mabiya suka ruɗe shi sai ya ƙara komawa ruwa. To fa mafi yawan mutane ba su gane cewa wannan mutumin farar kura ba ne, ba kuma su gane cewa wancan tuba da ya tsoro ne ya sa ya wancan tuba ba, sai da aka zo shigar da shi gidan yari ya fashe da kuka, kamar yadda muka kawo muku a shirin da ya gabata. To irin haka ce kuma ma dai ta ƙara faruwa da fitaccen ɗan ta'addan nan Sunday Igboho, wanda ya fitini al'umma, mai rajin kafa daular kabilar Yarbawa. Sunday Igboho mutum ne mara kunya, mai katsalandan, mai faɗin mugayen kalamai akan sojoji da 'yan sanda da gwamnatin Najeriya. Irin ɓamɓamin da yake, zaka zaci cewa wani fitaccen jarumi ne wanda in aka yi gaba da gaba da shi zai tsaya ya taɓuka wani abu har ma ya wahalar da jami'an tsaro. Amma kuma sai ga mutumin naka bayan an cimma mabiyansa yana guje-guje, yana ɓoye-ɓoye. A yunƙurinsa na guduwa ne aka ci nasarar cafke shi a Kwatano, kamar yadda muka riga muka gabatar muku a wani shiri da ya gabata a jiya. To shi ɗin ma dai mun samu rahoton cewa ya yi kuka kamar yadda Abdul Jabbar ya kuka, kamar yadda lauyan shi wannan bawan Allah ya labartawa manema labarai.
Jaridar The Punch ta rawaito cewa Igboho wept like a child when I spoke with him on phone, lawyer.
Sunday Igboho ya sharɓi kuka kamar ƙaramin yaro yayin da nake magana da shi a waya, in ji lauyansa. Legit ta rawaito cewa Yomi Aliyu, shugaban lauyoyin Sunday Igboho, ya bayyana mummunan halin da wanda yake karewa ke ciki. Aliyu ya ce an ɗaure Sunday Igboho cikin mari bayan an masa rauni a hannu, kuma yana kuka kamar ƙaramin yaro. Babban lauyan ya ce jakadun Najeriya a Jamhuriyar Benin, Tukur Buratai, na ƙoƙarin ganin an dawo da Igboho Najeriya.